Wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗan uwa mai girma ya gabatar. To, abinda za mu yi yau, zuwan mu da iso mu kenan daga wurin Yola, bayan mun baro can Kano da Zaria misali zuwa nan. Mun yi farin ciki da murna haɗuwar da ‘yan uwa masu girma masu albarka da rabona ni da Mubi na jin ba zan kasa shekara 10 ba. To, kamar da kuka ji, kusan daura ce ƙwarya-ƙwarya. Za mu karanta wasu baitoci ne duka-duka guda 11, afwan, guda 16 na babban mutum Ibn Taymiyyah. A wannan rana ta Talata, 3 ga watan 23 ne na tsammani ko? Ko da 4 ga watan Zulhijja, shekara ta 1440. Muna gab da shiga sabuwar shekara kenan ta mutum musulunci, wanda a cikin baka 3 ne yau, 3 ga watan 8, watan Agusta 2021. Zai yi kusa mana?
Zai yiwu. Ka rarraba mishi.
To, muna da ɓangare biyu ne. Shi kansa mawallafin waɗannan baitoci ya kamata mu ƙara sanin shi, Ibn Taymiyyah. Sannan sai mu je zuwa ga baitocin mu karance su. Wanda zai ja min karatu shi ne ɗan uwana mai girma Abu Abdullah Muhammad Al-Awwal Ibn Aqil Zakirai, ɗaya daga cikin limaman masjidin Sahaba da ke birnin Kano. To, amma kafin haka zan fara da shin wane ne Ibn Taymiyyah? Kafin haka ina so cikin ku wanda ya san Ibn Taymiyyah daga hannunsa, wanda zai iya mana bayani cikakken kan Ibn Taymiyyah a cikin ku ya daga hannu. Duk ahlus sunna ya kamata a ce yana da wani abu na malamai. Waye san wane ne Ibn Taymiyyah a cikin ku? Daga hannunsa. Ina nuna wani, kai ba za ka nuna. To, ga mutum malam, bismillah. Wane ne Ibn Taymiyyah? So, wa ka nuna nan? Ka ga daga hannu? To, ka sani ko zai sosa fuska ne? Allah musta'an. Kenan ba ku san Ibn Taymiyyah ba? La hawla wala. Dan bid'a zaka tambaye shi wani shehin bid'a sai zai baka labarin. Ma ahlus sunna a ce baka san Ibn Taymiyyah ba? Wanda har wani zindiki mai taɓa darajar annabi ce ko Ibn Taymiyyah zan kara da shi. Wanda Allah kuma ya wargaza shi kwanan nan a Kano. Ai kun san labari. To shikenan dan bid'a ya san Ibn Taymiyyah, kai baka san shi ba. Ya salam. To saboda yanayin lokaci, Ibn Taymiyyah nan da kake ji, ana masa laƙabi da Taqiyuddin, kamar ka ce Sirajuddin, kamar ka ce Nuruddin, kamar ka ce Qamaruddin. To shi ana masa laƙabi da Taqiyuddin. An gane ko? Taqiyuddin wato ana masa laƙabi da Taqiyuddin. An gane ko? Kuma Abul Abbas, wannan alkunyansa kenan. Amma laƙabinsa shine Taqiyuddin Abul Abbas, wato Ahmad ibn Abdul Halim. An gane? Ibn Taymiyyah. Wannan mutum an haife shi ne wato a shekara ta 661 a kalandar musulunci, kuma wanda haka yi daidai da shekara ta 1263 wato a kalandar musulunci, shekara haihuwarsa ke. Ina fata kuna fahimta ta? Daki daki. Sunan shi Taqiyuddin Ahmad ibn Abdul Halim. Ibn Abdul Halim kuma Ibn Abdul Salam. Kenan shi Ahmad ɗan Abdul Halim, ɗan kuma wa? Madalla. Ɗan Abdullahi Annumairi Al-Harrani. An haife shi a birnin Harran, kamar ka ce mutum an haife shi a birnin Mubi. Wannan muhimmi ne ka san tarihin malaman da suka yi gwagwarmaya wajen daga wannan akan hanyar magabata. Muna son su da ƙaunarsu saboda dagewarsu akan gaskiya tare da ɓatanci da zagi da faɗa. Ai ya sha zagi yana kan sha, amma daga bakin mabannata, saboda Allah ya tona asirinsu a dalilin da awarsa na suka ƙi shi. To ko da masu sunnar Allah ce ya kai tsammani dama daga kare yayi haushi, to haushin suke yi. Amma duk wani mutumin kirki ya san wani Ibn Taymiyyah ba ana masa takalidanci ba ne ko kusa, gaskiyar da ya bayyana ne ba sa son. Sun fi son jama'a ta tafi akan halaka da bata da bidi'o'i a game da Allah da fushinsa, Allah ka kare. To kamar da na gaya muku, an haife shi ne a ina? A Harran, a shekara ta 661, wanda ya daidai da shekara ta 1263, ya kuma rasu a shekara ta 728 bayan hijira, daidai da shekara 1328 wato ainihin a kalandar bature yana da shekara 63. Ya shahara da Ibn Taymiyya. Sun ce yana da wata kaka ana kiranta Taymiyya. Ita kakar ta shahara da karatu. Da suka ga irin kamun ludayinsa a ilimi suka ce kai, wannan ɗan Taymiyya zai kama da kakar shi. Shikenan sai wannan sai ya tabbata, ya zo ya ilimi har ma ya sha kakar tasa ya dame. An gane ko? Ake ce ɗan Taimiyya. Wannan malami a cikin manya-manyan malaman da suka karantar da shi akwai Shamsuddin ibn Sa'igh. Sannan kuma yana da fitattun almajirai da kowanne ka ɗauke shi za ka ji shi yana da nauyi a duniyar ilimi. Ibn al-Qayyim, kaga almajirinsa. Waye ba san Ibn al-Qayyim wajen ilimi da karatu da rubuce-rubuce? Shamsuddin az-Zahabi, Imam az-Zahabi, mai Siyaru A'lamin Nubala, wanda har Ibn Hajar da ya je aikin hajji ya ce, ya Allah, ni ina shan ruwan Zamzam ne don ka bani irin ilimin da ka ba az-Zahabi. Fa shariba ma'a Zamzam li yanala min al-ilm kama nalahu Ibn Taymiyyah, kama kana lahu az-Zahabi. Sai suka ce sai ga yani Ibn Hajar ya samu ilimin har ya zarci az-Zahabi. Wasu ma suka ce kai, ai az-Zahabi zahabi ne. Az-Zahabi the golden is actually golden. Daga cikin almajiran Ibn Taymiyyah akwai Ibn Kathir. Ai bai san shi ba. Inda ɗalibin tafsiri ne, a ce baka san Ibn Kathir ba? Daga cikin almajiransa akwai Ibn Rajab al-Hanbali, wanda ya riga Ibn Hajar sharhin ma Sahih Bukhari, sai dai bai kammala ba. Allah ya rahamshe su gaba ɗaya. Kuma Jami'ul Ulum wal Hikam Kowa sannan Ibn Rajab ne, za ka kwankwaɗi karatu da ilimi ta fannoni daban-daban. Yana cikin almajiran Ibn Taymiyyah, dan ka san wane ne wannan mutum. Daga cikin almajiransa akwai Muhammad ibn Muflih al-Maqdisi, ɗaya daga cikin manyan malamai da ya ji Muhammad ibn Muflih yana bayani na ilimi, sai ce, Ibn Muflih ɗan mutumin da ya ci nasara, ka ce antal muflih, kai ba ma ɗan ba ne, antal muflih nafsak, ba ma ibn Muflih ne, antal muflih li'anni qad aflaht bi hadha al-ilm. Duk waɗannan fatarin almajiran wane ne? Ibn Taymiyyah. Akwai kuma Ibn Fadlillah al-Umari, yaren da ya fice ya sani lugar Arabiyya, harshen Larabci. Ya shahara da ba da fatawa tun yana shekara 17. Kana son ka ƙara sanin wane ne shi, ɗauko littafinsa Majmu'ul Fatawa, mujalladi 17. Ya yaɗa fatawa. Babu library na ɗalibin ilimi da ba za ka ce miskini ba ne, in dai babu wani littafin a cikin library ɗin shi. Duk library da ba shi da wani Ibn Taymiyyah ko da sake, wayan ba mai kaza kafa. Matsayin wannan mutum. An gane ko? Cikin malaman da wato suka zuga shi, da suka ce zugawa, ya tashi neman ilimi, akwai Ahmad ibn Hanbal. Ya kuma tasirantu da Sultanul Ulama Al-Izz bin Abdussalam. Kuna jin sunan shi Al-Izz? Ka maza sun tafi. Allah ya rahamshe su. Sannan mahaifinsa Abdul Halim malami ne a mazhabar Hanbaliya. An gane ko? Wanda ya yi ma ilimi wato ainihin sharhohi da karatuka da yawa. Wannan baban nashi shine Abdul Halim ibn Taymiyyah. To, daga cikin littattafansa dai na gaya muku wasu daga ciki. Akwai littafin da ya rubuta mai suna As-Sarimul Maslul ala me? Shatimin Rasul. Asalin dalilin rubuta littafin, dalilin a shekara ta 690 wani abu ne, lokacin da wani kafiri ya zagi manzon Allah. Ibn Taymiyyah aka yi rigima da shi. Aka samu munafukan masu mulki a cikin kafin tsanantawa. Dan ka san abin ba dan yau ba ne. Shi yasa ya rubuta littafi. Har wani dan bid'a a Kano, mahaifin zindiƙin nan da aka turmusa shi, ya taɓa cewa, shi ani ban san haka Ibn Taymiyyah yake ba. Ai ko dan wannan littafin Allah ya masa gafara. To shine dan wannan mutum ya zo ke gaya Ibn Taymiyyah wannan bakar magana. To ai dama albasa ba ta yi a wannan ne janibin. To wannan a taƙaice kenan game da Ibn Taymiyyah. Ina fata kun gane ko? To amma abin da za mu ɗan ƙara yi wani abu mai ban mamaki, mai ban sha'awa. Akwai wata ƙabila ana kiransu Tatar ko Tatar da suka shigo Baghdad a shekara ta 1256, la, da 58. Suka yaƙi duniyar musulunci kusan gaba ɗaya. Saboda Baghdad a lokacin ita ce hedikwatar khilafa a lokacin Banu Abbas, zamanin Khalifa Al-Mu'tasim. To a nan ne 'yan Shi'a suka ci amanar musulmi, su dama haka su sun fi kusa da kafirai sama da musulmi. Shi Khalifa Mu'tasim sai kuskure. Yana da minista na kusa da shi, ana kiran shi Ibn al-Alqami. Ibn al-Alqami sai ci amana. Da shi da Nasiruddin Tusi, waɗannan mutane guda biyu su suka gayyato Hulagu, ɗan gidan Genghis Khan, suka faɗa Baghdad kwana hudun nan ko sama da haka.
Aka ce sai da gawawwaki suka kere kamar kashe falwaya. Sai da Baghdad ta cika, mutane suna gudu suna barin garin saboda warin gawa, kada kamu da ciwo. Wani suka ce kai, ko tashin kiyama suna wanda suka goyi baya a wannan ɓannar ɗan Shi'a Ibn al-Alqami alaihim la'natullah. Lokacin Ibn Taymiya bai girma sosai tukuna. Daga baya Allah ya rusa Tattar a yaƙin Ainu Jalut a shekara ta 1260 daidai a hannun wani fitaccen bawan Allah, Saifuddin Qutz. Ku karanta tarihi da kyau. Duk mutumin da ya katse daga tarihin magabata yau, ai ba shi da abin da zai ci. Duk mutum yana buƙata abu biyar, awamil guda biyar. Abubuwa biyar suke fayyace waye. Akwai al'amilun tarihi, al'amilun nasabi, al'amilun lugawi, al'amilun dini, al'amilun thaqafi. Waɗannan ana kiransu al'awamil guda biyar da ke fayyace waye. Daga ciki akwai al'amilun tarihi, the historical factor. Ya zama kasan tarihinka, to kasan tarihin magabatanka, saboda in za ka yi bayani ka faɗa da ƙarfin zuciya da dalili kake faɗi, ba shaci faɗi labarin ƙanzon kurege ba. Musamman matasa, ana jan hankalin ku, ku samu alaƙa mai ƙarfi tsakaninku da thaqafa ɗin ta addini. Awamil guda biyar. To a wannan lokacin ne aka kafsa yaƙi tsakanin Tattar, har suka tura ma wasiƙa zuwa ga Saifuddin Qutuz a Masar, suna cewa mu fa, in ji Tatar, mu fishin Allah ne da Allah ya aiko duniya, ba ma tunkaran gari sai mun gama da su. Kuma Allah ba suke yi. In ka kalli daular Khwarizm, haka suke. In suka shigo gari, wallahi ba sa barin yaro ko. Cikin ƙasa da awa sai ka ji ana magana mutum 500,000 sun kashe su. Tatar, la ilaha illallah. Na gaya maka, a lokacin har an ɗauka tashin kiyama. Kusan babu inda ba su mamaye ba, sai Masar ta rage. Ba a lokacin Masar tana ƙarƙashin mulkin Mamalik, daular su Salahuddin al-Ayyubi. Mamalik, Allah ƙara musu albarka. To shi Saifuddin Qutuz, abokin Baybars, wanda Baybars mun karanta sun ɗan sami rikici tsakanin su da al-Imam Nawawi akan ɗiban kuɗi a yaƙi. Amma kuma mutum ne mujahid irin su Azzanki. To shine suka ce a aika wa Saifuddin Qutuz a Masar, ga Tatar nan sun tunkaro, sun gama da ainihin Sham da ba inda ba su ci ba. Har ma mutane suka ce abin mamaki, sai Allah ya hana su gangara zuwa Madina. Wata hikima ta san ba samu zuwa wurin. Sai suka tunkari Masar da cika baki. Shi Holako ɗan gidan Genghis Khan ya aika da wasiƙa zuwa ga Saifuddin Qutuz, ga mu nan mun taho, mu fishin Allah ne akan duniya, maza maza muku tattare naku ya naku, za mu zo mu gama da ku inda mu gama da na baya, kar ku ja da takubban mu yadda ka san walƙiya ne, dawakan mu masu hanzari ne, dukan mu ba. Zantuttuka, wasiƙa tana nan kofi ɗinta. Saifuddin Qutuz malam sai sa aka shiga masallaci, aka tara malamai na Allah, ana kuka zuwa ga Ubangiji. Ubangiji, ka ga abin da ya yi. Sai ce to wallahi ku fita yaƙi ko ku ko su, ko mu ko su. Abinda Saifuddin Qutuz ya yi, wakilan da suka kawo wasiƙa, kun san abin da ya yi? Sai sa aka kama su aka yanka su, ya kuma tara kawunansu da wasiƙa, ya ce ku kai makula. A wasiƙa ke cewa, ya ku fajirai, ma'ana haƙurin Allah ne ya ruɗe kun shirya ta bakin Bahaushe, shege ka fasa, ba haka yake faɗa ba? Ku taho. Kula ke na maki mu ɗin Da aka samu da wannan, mu ne akwai wanda yake da guts ya janja da mu? Ina, wallahi a watan Ramadan aka yi watan Ramadan. Aiko abin da ya faru, fa kataba Allahu nasara li ad-dawlati al-mamlukiyya tahta Sayfuddin Quds. Malam suka yi fata-fata da tattara, suka gudu. Abin mamaki, aka ce a haka lamarin Allah yake, haka yake. In kai haƙuri ba abin da za ka gani. Wannan shine ƙarshen tattarawa. Ku riƙe wannan tarihin a kalandar Bature 1280. An gane ko? A 1260 afro. To saboda haka ana nan ana nan, ashe akwai ragon su ɗan laɓe. Da lokacin Ibn Taymiya kuma ya taso, shine alaƙa ta da ambaton labarai. A wani gari ana kiransa Sha'hab, sai suka sake tasowa, shi ma a watan Ramadan. Wannan Ibn Taymiya ya ce ai ni ba tsayawa nake in karantar da mutane kawai ba, za a fita yaƙi ma da ni, saboda annabi ya karantar da mu jarumta, muna da alƙalami, muna da kuma takobi. Kaji maza, baka samu wani malamin bid'a da ya taka irin wannan rawar. Ana azumi ce ku sha azumi saboda ku samu ƙarfin tunkarar makiya, kuna da larura. Almajiransa wata ran sai suka fita bayan gari, suka ga tattar sun sha giya sun yi tubis. Suka ci gaba ta malam, za mu faɗa musu da suke ciki yanzu nan, giyar da suka sha ta hana su motsi, shi ba alkhairi gare mu. Suna da hankali za su je su ɓanna. Ibn Taymiya ya tashi jagoranci wannan yaƙi. Daga nan yaƙin Shakka Allah ya karya lagon tattar gaba ɗaya. Wannan malami a taƙaice nake ba ku labarinsa, in ba ka malaminsa na da ban mamaki. Wani na cewa duniya bata ga mutum irinsa ba fagen, wato a fagen karatu. Yadda ka san kwamfuta in ya ga karatu ya san shi. Haɗayan suna cewa ga ilimin hadisi nan a gaban shi, ya ɗiba abin da yake so, bar abin da baya so. In ji wato ɗaya daga cikin malamai magabata, al-Imam al-Mizzi, surukin Ibn Kathir. Makiya sai suka sa shi a kurkuku, da dama sunnar Allah. Duk inda suka zo da bid'a sai rusa su. In suka yi gaba da shi. To dama haka sunnar Allah ta. Ba ka riƙe gaskiya akan daidai ka zauna lafiya. Sai dai shekara 2 a gidan kurkuku. Kuma wannan shekara 2, shekara ta 728 ajali ya zo. Almajirinsa Ibn Qayyim suna tare da shi a gidan kurkuku. An ce a wannan shekara 2 ya sauke Ƙur'ani sau 80. Yana na 81 daidai faɗin Allah, innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Ajalin sai ɗan Taimiyya ko garma gagaraba don makiya, makawuyan makiya, ka rugurguza bid'a, suna jin haushinka, kuka ce ku mutu da fushinku. Akwai 'ya'yan taimiyoyi da yawa a bayan shi. Inna Allah alimun zati sudur. Wannan a taƙaice kenan game da Ibn Taymiyyah. To shine ya rubuta Lamiya. Mun fara zuwa daidai karatu ko? Yawwa. Mecece Lamiya? Na ɗaliban Arabiya cikin ku, mecece Lamiya? Na san yin bayani ko da da Hausa. Mecece Lamiya? Kafin na ƙirga 10 ku faɗa. Ɗaya, biyu, kafin na ƙirga 10. Uku, la hawla wala quwwata illa billah. Huɗu, na'am, biyar, shida, bakwai. Alaikum salam. Ya hayaƙi fidda na kogo.
Aga fito ko? To ga mutum malam, menene ainihin lamiya?
Zubin rubutu da aka yi shi aka tara shi da aka karasa shi da harafi iri ɗaya ɗaya. Lam, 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 lam.
Yawwa, to na ji daɗin wannan ta'arifin naka. Wato zubin rubutu da kace zubi, ko ba haka ba?
Na.
Wanda ya ƙare da me?
Lam.
Da lamun. Madalla. To wannan rubutu na Ibn Taymiyyah mai suna Lamiya yayi ne a cikin wani bahari. Suna kiransa Baharul Kamil. Ƙwarai kuwa. Baharul mai? Kamil. Akwai lamiya wanda aka yi, amma ba a bani misali lamiya ta Ibn al-Wardi. Ban san ta? Kaga wannan ba baharul abin ne, baharul mai? Baharul Ramal. Akwai lamiya wanda ta zo a wannan bahari. To suna kiransa Baharul Kamil, wanda suke cewa kamulal biharu fil buhuril kamili mutafa'ilun mutafa'ilun mutafa'ilun. Ma'anan su kenan. Mutafa'ilun mutafa'ilun mutafa'ilun. Amma idan ka ɗauki misali kamar a Shatibiya, da me take ƙarewa? Shatibiya da me take ƙarewa? Sun Shatibiya ba? Baitoci sama da 1000 ɗin nan. بدأت ببسم الله في النظم أولا تبارك رحمن رحيما وموئلا. هذا كلامية أمام البحر الطويل. An gane? Maf'ulun, mafa'ilun, fa'ilun. To amma wannan baitocin da za mu karanta yana cikin Baharul Kamil, shine mutafa'ilun mutafa'ilun mutafa'ilun. Lamiya kamar da na faɗa na da yawa. Akwai lamiya ta Ibn al-Wardi, mun yi alhamdulillah daurori da yawa kwanan nan a ƙasar nan har ma da waje, alhamdulillah, domin sati 2 muna birnin da Magara mun yi daura a kan ta baitoci 70 da wajen bakwai kamar da muke a can gida kan. Wannan ɗan mukaddima ce ƙwarai ƙwarai. Akwai lamiya ta Imrul Qais Ifanar, akwai lamiya ta misali Shanfara, lamiyatul Arab, akwai lamiya ta Daghra'i. Ma lamiyar mu a yanzu ta Ibn Taymiyyah ce, duka duka ainihin baitoci guda 10 nawa ne? 16. Kuma madarar aƙida ya waƙe. Mai ja mana karatun kamar da na faɗa shine Muhammad al-Awwal ibn Aqil Zakirai, jazakallahu khaira. فليبدأ واقرأ بصوت مرتفع وبقراءة متأنية. اقرأ. جزاكم الله خير، جزاكم الله خير.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. Kowa na da littafin? Insha Allah. Kowa ya daga nashi gani. Kowa. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Jazakum Allah khairan.
ما شاء الله.
To karanta mana malam.
قال شيخ الإسلام أبو العباس أحمد بن عبد الحليم بن تيمية الحراني.
Allahu akbar. To kaji Abul Abbas. Kuma iko Allah bai aure ba. Ma tazawwaj. Amma alkunyarsa Abul Abbas. Da dadewa a fi shekara 15 ne wata lacca a masallacin nan gwarocin masallacin Maiduguri mai taken Kashful Ilbas haula Ibn Taymiyyah Abul Abbas. Lalle zan buƙaci yan uwa su binciko wannan ƙasar din tun zamanin ƙasar mai zare ƙwarai da gaske. Wannan turas ne mai kyau da bai kamata a ce an bar su wuce ba. Allah ya samu dace. To wani irin sarauta da Allah ya bashi duk cikin duniya, in ka ce Shekul Islam, da ƙin maƙiya da son masoya, Ibn Taymiyyah ake. Ko da an zo an naɗa wasu don gundumin ɗan bid'a ce da Shekul Islam. In ka ce Shekul Islam, Ibn Taymiyyah ake nufi. Haka ya shahara da shi. Wannan sha'anin Allah ne. An gane ko?
Kamar ka je Madina ne ka ce al-imam, wa ake nufi? Malik. Kana nufin magabata a baya. Kana nufin wani sai ka ce Imam wani. Misali, misali, misali. To Ibn Taymiyyah ga abin da ya faɗa. Karanto mana mu ji, ka ba mu baitoci uku uku.
يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي، رزق الهدى من للهداية يسأل.
Mutafa'ilun, mutafa'ilun, mutafa'ilun. Ma wani ke kalle shi da kuma ne. Ya sa'ili an mazhabi wa aqidati, ruziqa al-huda man lil hidayati yas'alu. Mutafa'ilun, mutafa'ilun, mutafa'ilun. Wannan shine taqti'at din misali. Da haka za ga ba wani abu ne mai wahala fahimta a cikin ilmin arud. Araftum? Ya sa'ili, ya wanda ya tambaye ni, ya kai mai tambaya ta. An mazhabi, wai na gaya maka mece ce mazhabata? Wa aqidati, kana son ka san aqidata? To tsaya tukun kafin na gaya maka, bar maka addu'a. Ruziqal huda man lil hidayati yas'alu. Kai, Allah ya azurta wanda ke tambaya game da shiriya, Allah ka azurta shi da shiriya. Kaga abu ne, ruziqal huda man lil hidayati mai yas'alu. Ma'ana wannan da ke tambaya ta akan shiriya, to Allah ya azurta ka da shiriya. Mu kuma muka ce me? Amin. To kaga nan bai ba da amsa ba, kamar muqaddima ce. Ya sa'ili an madhhabi wa aqidati, ruziqal huda man lil hidayati yas'al. Zan so a ce musamman matasan mu, ko ba ku haddace ba, ku haddace akalla ko da baiti 10 kafin mu tashi. Kun yi alƙawari ku daga hannu. Amma alƙawari. Kun yi alƙawari? Masha Allah, masha Allah, Allah ce ba Allah ya yassare mu. To ga dai baiti na farko nan. Mu je ga baiti na biyu.
اسمع كلام محقق في قوله، لا ينثني عنه ولا يتبدل.
Ci gaba.
حب الصحابة كلهم، حب الصحابة كلهم لي مذهبي، لي مذهب، ومودة القربى بها أتوصل.
Waɗannan su ne baitoci guda uku na farko da Ibn Taymiyyah ya fara su. Ko da dai mun yi sharhin baiti na farko, baiti yana da ɓangare na biyu. Na farko suna kiransa sadrul bait, na biyu ajazul bait. Yanzu kaga ya sa'ili an madhhabi wa aqi, wannan ana kiransa sadrul bait. Ruziqal huda man lati yus'alu, wannan ana kiransa ne ajazul bait. Mutafa'ilun, mutafa'ilun, mutafa'ilun. Al-bahru kamil. Arabtum? To tun da ya riga muqaddima sai ce isma' kalama muhaqqiqin fi qawlihi, ka saurari maganar wato dakakken malami. Domin idan ka ce mutum muhaqqiq, wanda shi ba komai zai gaya mutane, kafin ya gaya maka hadisi sai ya tace. Wannan muhaqqiqi ke. In yana ma karatun Qur'ani ba za ka je yana shirme ba. Muhaqqiqi ke. Matsala idan ta ci karo sai ɗauko mafi kyau ya ɗauka. Muhaqqiqi ke. Da haka akan ce na sai littafi yana da tahqiqi. Ko kai ne ka je sayan tumatir, kwandon tumatir, to ka yi tahqiqi, ka tabbatar da wanne ne ya rube, wanne ne bai. A taƙaice, tsaya ka ji maganar malami mai tantancewa domin amsa maka tambayar. La yanthani anhu wa la yatabaddalu. Irin malamin da baya yin kwana shine yanthani. Ba zai kauce ma gaskiyar da ya sani ba, wala yatabaddalu, baya kuma canzawa daga gaskiya. To zai fara gaya muku aƙidodinsa, kuma in so samu ne ina maka ɗauki alƙalamin ku ji me ya faɗa. Aƙidarsa ta farko ya ce kaza, rubuta. Ta biyu ya ce kaza, har mu ƙara baitocin shari'a, za ku sami madarar aƙida da Ibn Taymiyyah ya zuba ƙwaya nawa tambayi ka. Farko ya ce hubbu sahabati, kaji matsala ta farko. Hubbu sahabati kullihim li madhhab. Kaji fa?
Son sahabbai dukkaninsu gare ni mazhaba ta ne. Mufa duk wanda ke taɓa sahabbai zage su ba namu ba ne. Fasiki ne, kila ma zai kai ga kafircewa. Kuma wannan shine kayan cinikin yan Shi'a. Allah ya daidaita aniyar su, in masu gyaruwa ne Allah ka sa su gyaru. Hubbu sahabati li kullihim, haka ne mazhabu, wa mawaddatul qurba biha atawassalu. To kar ka ce sahabbai ne kawai, sai ce kuma ƙaunata da ahlul baitin annabi. To da wannan ƙaunar na riƙi tsani zuwa ga Allah. Ya faɗi abu nawa a nan? Ya faɗi abu nawa? Hubbu sahabati wa mawaddatul ga mun samu abu biyu kenan. Ku dinga lissafi, in kana da alƙalami ka rubuta na samu biyu. Ni zan fara lissafi na samu biyu. Hubbu sahaba da kuma ƙaunarwa Ahlul Bait. Duk Ahlus sunna ba wanda suka kai ma Ahlus sunna ƙaunan Ahlul Bait manzo Allah. Babu su. Dan suna jinjina su, suna musu jinjina. Shi yasa ma a salati sukan ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Arabtum? Ba sa ma cewa sahabi a nan wuri. Tare da kana faɗa haka ba laifi ba ne. To kun ji abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa. Ko kana tambaya ta game da mazhabata ne? To ka ji hubbu sahabati kullihim li madhhab wa mawaddatul qurba biha atawassalu. Da wannan nake tawassuli zuwa ga Allah. Kawo mana baitoci guda uku.
ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول.
To kun ga an samu baiti nawa kenan? Shi ma ku yi lissafi ya faɗa abu nawa ce. Sai ce amma baiti na huɗu babu sabuwar magana ce, sharhi ne kan baiti na huɗu. Walikullihim qadarun ala wa fada'ilu lakinnama as-siddiq minhum afdal. Dukkanin sahabban nan da na gaya maka, kowanne yana da kadari, yana da daraja, daraja wadda kuma ta yi sama, suna da falala falala, lakinnama as-siddiq, sai dai as-siddiqu minhum cikin su afdal, ya fi kowanne daraja. Wane ne Siddiq? Sai na Abubakar. To kun ganan ba sabuwar magana ba ce. Yana dai bayani sharhi ne kan abin da ya gabata. Amma ni a ganina ita ma wata aƙida ce. Domin imani da sahabbai da kuma imani da afdaliyatu Abi Bakar. Ko? A wannan ce ina yadda da sahabbai gaba ɗaya, amma Ali shine sama da su, kuma yana kiran kansa Ahlus sunna. A'a, aqidar Ahlus sunna ka ɗauka Abubakar shine sama da dukkanin sahabbai. Da haka mun samu aqida ta nawa kenan? Ta nawa? Ta uku. Haka nake son karatun kasance. Ku tsatsefe ku samu aqidu nawa. To sai kuma aqida sabuwa. Amma kafin haka sai na Abubakar shine wa? As-Siddiq. Ina cikakken sunan shi? Abdullahi bin Uthman. Sunan shi kenan. Shi sa nake farin ciki a shi kuma ibn Uthman ne shi. Yau ai ni dan ƙarami ne, ƙaramin ƙaramin can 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 baya ne, wa ke gani? Amma sai ka yi farin ciki cikin magabata a ce sunan ka zo ɗaya. Allah ka sa mu koyi da su. Sunan shi kenan Abdullahi bin Uthman. Kai kuma ibn waye kai ma? Ha? Barakallahu fikum. Eh. Kuma sayyidina Abubakar yana da laƙabi title guda biyar. Ana ce masa Siddiq, ana ce masa Atiq, ana ce masa As-Sahibu, ana ce da shi Al-Awwam, ana ce da shi mai Al-Atqa. Malamai suka ce wa sayujannabuha al-atqa, mafi Tsoron Allah nan za a nesantar da shi gaban wuta. Malam suka ce Abubakar ake wanda ya koyi shi kuma siddiq ne, wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi. Na uku sunan shi as-sahibu, idh yaqulu li sahibihi. Sannan kuma shine Atiq. Asalin wannan suna akwai kafin ciki, ba ke ba ne, ba Atiku ba ne, Atiq ake cewa. Mu ne muka bata muke cewa Atiku. Allah ba mu gyara, asalin kafin ne Atiq. Aka ce an kira shi da suna Atiq ne saboda kyawun fuskarsa, ko kuma ka ce saboda wato Allah ya yanta shi gaba da shiga wuta, ko kuma saboda mahaifiyarsa Ubangiji, dan an ce mahaifiyarsa in ta haifi ɗa namiji sai ta mutuwa, ta ce Allah ka mai da wannan ɗa Atiq, ka yanta min shi da nima na samu. Wannan sahabi tsakaninsa da manzon Allah shekara 2, annabi ya yi da shekara 2 tare suka taso a kan falalarsa na da yawa. To shi kenan mun samu aƙida nawa kenan? Ina so dan fahimci kuna fahimtar karatu. Aƙida ta farko ita ce son sahabi. Madalla. Aƙida ta biyu, ƙaunar Ahlul Bait. Aƙida ta uku, da ina ganin ta uku ne, ita ce me? Fifita Abubakar. Ko? To ai shi yasa mai ha'iya ba ya faɗa ba. Yace me? وقل إن خير الناس بعد محمد وزيراه ثم عثمان الأرجح. Ka gaya ma duniya, ka gaya ya kai Ahlus sunna, inna khairan nasi ba'da Muhammadin wazira. Mafi alkhairin mutane gaba ɗaya bayan annabawa, mataimakan nasa guda biyu, Abubakar da Umar. Shi kaga aƙida ce miƙaƙƙiya. Sannan sai na Uthman ya ce wa rabi'uhum khairul bariyati ba'dahum Aliyun haliful khairi bil khairi munjahu. Na hudun su sai Ali. Har inda yake cewa wa qul khayra qawlin fi sahabati kullihim wa la taku ta'anan ta'ibu wa tajrahu. Ka faɗi magana mai kyau game da sahabbai, ka daina criticism. Kana zargin su. Mun gane ko? Jami'in. Waɗannan shine aƙida ta uku. Sannan kuma a sai mu je ga baiti na ka karanta? To baiti na biyar za ku ji wata aƙida. Wa aqulu fil qur'ani ma ja'at bihi ayatuhu fa huwa al-karim, haka ne ko? Al-munazzal. Yace to daga cikin aƙidata ni game da Qur'ani, ra'ayina shine zan faɗi abin da ayar Qur'ani ta faɗa. An gane ko?
Na'am.
Cewa littafin Allah ne mai girma al-munazzal saukakke. Me yasa ya faɗi wannan? Saboda a zamaninsa an yi 'yan mu'tazila da suka bayyana suke cewa Qur'ani wai makhluqi ne. Qur'ani an halitta ne. An yi zamanin Ma'mun inda ya tilasta malamai har ma aka kashe wasu, irin su Al-Buwaiti almajirin Imam Shafi'i, irin su Nu'aym ibn Hammad al-Khuzai, na'am, irin su Muhammad ibn Nuh. Shi kuma ce wallahi ku ji da kyau, ni ban ce Qur'ani halitta ba ne, zan faɗi abin da ayar Qur'ani ta faɗa. A shi kaga nan mun samu aqida ta nawa kenan? Ta huɗu. Baitocin da kyau kuma saukakke ne, ba halittacce ba ne Qur'ani. Wa aqulu qala Allah, ka karanta? Wa aqulu qala Allah jalla jalaluhu wal Mustafa al hadi wa la ata'awwal. Aqida ta biyar. Shi ne aqida ta kullun in na tashi kafa hujja zan ce da mutane qala Allah, ba zan ce qala Shehu ba. Sai na ce Allah ya ce, annabi ya ce, ba zan gabatar da wani shehi sama da Allah da manzon Allah. To da wannan suka yi ta rigima irin su kaga mutum kamar shehunai, kamar waliyai, ta buka shi. Ko kuma da awar Ahlus sunna. So da suka yi gaba da shi din aqida ta mutu? To ba ga shi Allah daga kayan su ba? Ka tashi ka yi ilimi saboda Allah, ko ka mutu alkhairi zai Ci gaba da ɗore. Allah ya rahamshe su. Shi yasa ko kai ko ni ko ke ko su, kullum ka ce da mutane ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzon Allah ya ce. Kar ka gaya mana ga abin da malam ya ce. Shi kansa malam sai in ya ɗauko daga Allah ya ce, annabi ya ce. Na'am, malam ya ce za mu saurare shi, amma ya ce ra'ayina ne, fifita ra'ayina sama da na Allah da mutuwa, malami ba ne, ya zama shi. Dole ka san da wannan. Da wannan ne da yawa 'yan bid'a suka halaka, suka riƙi wani ai shehi ne su bar manzon Allah. Wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. To Ibn Taymiyyah ya ce, to ni fa ga aqida ta, kuji da kyau. Wa aqulu qala Allah jalla jalaluhu wal Mustafa al hadi, da kuma annabi al Mustafa al hadi mai shiryarwa. Wa yake nufi? Wa yake nufi? Manzon sunan shi al Mustafa al hadi al Mujtaba al Murtada. Yana daga cikin sunansa kuma a Abul Qasim, alkunya. Yana daga cikin sunan shi Almahi. Almahi, me ma'ana Almahi? Wanda Allah ya shafe zunubi da shi. Shine ba shi yake ce mahi, ai batawa yake, ba mahi ba ne, mahi ake ce. Araftum? Araftum? Kuma ana kiransa al-muqaffa li'annahu ja'a mutaqaffiyan bayan wasu sunan shi. Kuma sunan shi al-muzammil, ya ayyuhal muzammil ko ya ayyuhal muddathir. Allahu akbar. To shine al-Mustafa. Wala ata'awwal, bana wani tawili da kame kame. Sai mu je gaba, ce gaba.
وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول، وأرد عهدتها إلى نقالها، وأصونها عن كل ما يتخيل، قبحا لمن نبذ القرآن وراءه، وإذا استدل يقول قال الأخطل.
Ba malam ya ce baiti na nawa kenan? Za mu je ga baiti na 7 zuwa na 9, tunda kowace gaba uku uku uku. To, wa jami'u ayati sifati umirruha. To kaji aqida ta gaba. Yace duk ayoyi da ke sifata Allah, to ni zan gudanar da ita yadda ta zo. Kamar yaya? Idan Allah ya ce yana da hannu, akwai inda Allah faɗi haka? Ya ce yadullahi fawqa. To dan bid'a sai ce, ah, Allah na da hannu, shi mutum ne, to me za mu ce? Sai dai ku ce ikon Allah. Sai muka ce kafi Allah ilimin da ya ce yana da hannu? Ka faɗi yadda ya faɗa, kuma kar ka ɗauka irin na mutane ne, ba ka huta ba? Tunda ai laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Shi yasa mazhabar arzu ta fi kyau. Shi waja'a rabbuka wal malaku saffan, mai fasara? Ubangijinka zai zo, suka ce a kar ku ce zai zo. Zai zo kamar zuwan mutum? Kaga wannan bid'a. Sai dai ka ce eh, Allah zai zo kamar ya ba mu sani ba, amma mun tabbatar masa da abin da ya tabbatar maka shi. Saboda ya tabbatar maka kansa yana da hannu, sai ka kore, kenan ka fi shi ilimi. Baban da dan bid'a ke yi, sai ce kar ka ci hannun Allah, ka ce ikon Allah. Yaya sahabbai ba su fahimci haka ba? Ko? Su da suke gindin maganin sai kai. To Ibn Taymiyyah shi ma ce ni ma maza ba ta ke. Kaga mun samu aqida ta nawa? Ita ce me? Tabbatar da sifar Allah, sukan ce amirruha kama ja'at. Yanzu bari tambaye ku, ina Allah yake? Yana ina? Kamar yaya? Ba mu sani. Ka huta. Sai dan bida ya ce, ah, sai ka ce na sama, kai masa wuri kenan? Musu yana an yana ko ina, ko yana kwalban giya to. Ya ce yana ko ina, to a'udhu billah. Ko kuwa yana gidan karuwa kenan? A'udhu billah. A ta ce yana ko ina. To ne kace Allah yana ko ina, ya kai mai wannan shirme, me yasa in ka tashi addu'a kuma sai ka ce ya Allah, ya Allah? Aikinsa ka ce ya Allah tunda yana ko ina. Ko kuwa?
Common sense, common sensically. Tun da ka ce yana kawai na khalas. Amma aqidar Ahlus sunna, Allah yana sama kamar ya Allahu a'lam. Wannan shine abin da Imam Malik, wannan shine abin da Ibn Taymiyyah ya karantar da al'umma, kuma ya ɗauko daga faɗin Annabi. Batattu suke jin haushin sa, muka ce mutu bi ghaizikum. Inna Allah alimu bi dhati sudur. Kuma wani abin da zai baka mamaki, wallahi muna yara a da, ina tuna wannan. Idan mutum yana tafiya, idan ya ga kwaɗo mushi, ka san dabba in kwaɗo sai ga kafarsa ta ɗaga sama ko? To sai mu ce, ah, yana zagin Allah, ku juyo da shi. Wallahi malam, tunani irin na yaro, ya ɗaga hannu yana zagin Allah, a'udhu billah, sai ga an juya shi misali. Ba aya yaro ya ɗauko ba Qur'ani. Fitra ce ta Ubangiji kawai. Fitrat Allah lati fatara an-nasa alaiha. Kuma abun mamaki sai ka Kirista sun fi wani malami ma hankali. Kirista na cewa uba wannan yana cikin sama. Ko ba sa faɗa? Kuma sannan ka zo ka ce kaji annan banza, to ya fi hankali a nan. Allah na sama amma ya Allahu a'lam. To shine abin da yake nufi. An gane wa jami'u ayati sifati umirruha, zan dorar da ita haƙƙan da gaskiya kama naqala tirazul awwal. In ka ce at-tiraz, kamar yadda tawagar farko suka ruwaito mana, sahabbai kenan. Su ne ar-ra'ilul awwal, at-tirazul awwal. Su ne. To kuma dama idan baka bi abin da sahabbai suka fahimta ba, ai ka halaka. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. Haka Allah ya faɗa a cikin suratu An-Nisa aya 114. Duk wanda ya saba wa Allah da manzo, ya ɗauki fahimta ba irin ta sahabbai, haka aya ta ce. To sahabbai sun san da Allah ya ce na da hannu, ba su taɓa kawo ai an yi kama da mutum ba, sai da 'yan bid'a suka shigo masu ilmin kalam suka rikita mutane a to Ibn Taymiyyah ƙoƙarin sa kuma ya bayyana a wannan lokacin da aka yi game da adawa mai muni, amma ƙarshe ga shi cikin alkhairi, ana tuna alkhairin sa. Allah ya rahamshe su, ya tara mu da su gaba cikin alkhairi. Batattu ma cikin mu Allah ya sa kowa mu gane, mu gudu tare mu tsira tare. Mun samu aqida ta nawa? Jamil. Eh. To ku fassara mini menene ya sa'ili? Ya mai tambaya. Da kyau, mun gode. Menene mazhabi? Jamil, jamil, jamil. Baiti na biyu, la yanthani anhu. Me na fassara yanthani? Don ku san cewa zan tambaye ku ji ko kun riƙe ma fassara. Kuma ina tabbatar muku a majalisi irin wannan mai hikima shine wanda ya ji wani abu sai ya rubuta. Ina yaro a baya, littafi na na lahallari a gaban malamina da na karanta tun 1974. Kusan littafin ba masu gatsin ko ina malam na faɗa sun sa alƙalami in rubuta fassara. Ina neman kwafin littafin na rasa inda yake. Nuna muku misali. Saboda abin da aka rubuta ya tabbata, ma kutiba qarra ma hufiza farra. Arabtum? Tayyib. Ku fassara min la yanfani. Baya. Baya. Baya kwana. Wani da riƙe Hausa mana al'infina. Wala ya tabaddalu fassara. To kusan da zan ringa muku wannan tambaya. Hausar da na faɗi zan tambaye. Get ready for that. Tayyib. Baya ganin sai baiti na nawa? Ka karanta? Ita ce me? Wa aruddu udataha. Mun samu baitoci nawa kenan? A mun samu aqida nawa? Shida. Wa aruddu udataha ila nuqaliha wa asunuha an kulli ma yutakhayyalu. Yace ayoyi na sifa Allah ya zo, Ubangiji na da Haka zan faɗa yadda at-tiraz al-awwal suka faɗa, tawagar farko, ko ba haka ba? To wa arudduha wa aruddu uhdataha ila nuqaliha, zan mayar da bayyana hujjar abin da suka faɗa, shine uhda, zuwa ga masu faɗi. Ni na ciro ne, ana naqil. Sukan ce wal uhdatu ala al-qa'il. In ka ɗauki Imam al-Tabari a cikin tarihi da ya rubuta, ai kaga akwai hadisin da ba su inganta da yawa, amma ya kuɓuta, ya ce na ciro ne, in kana so ka je ka binciki littafin, ni aiki na in koro maka su. Shi yasa ko Imam Bukhari, kar ka ɗauka duk abin da Bukhari ya wallafa ne sahih. A Sahih Bukhari ne kaɗai ya shaɗanta inganci, amma a cikin Tarihul Kabir akwai hadisi da ba su inganta ba, dan nan bai shaɗanta inganci ba a wurin. An gane ko? Al'adabul Mufrad akwai wanda ba su inganta ba. Arabtum? Amma Sahih Bukhari, shi yasa idan ka ce ran bari fi sahih, wasu suka faɗa dan kar ka ɗauka oh Bukhari ya faɗa can, a'a, sukan ce fi sahih. Ban gane ka ba. Jamil. To da haka nan idan na ce ainihin dokta wani, professor wani, malami wani ya ce kaza, ni na ɗauko daga littafin sa ya rubuta, shafi kaza, chapter kaza, ni na ƙara aiki na. Al'uhda, nauyin tabbatar da magana tana kan shi, shine abin da yake nufi. Zan mayar da abin da na ɗauko zuwa ga waɗanda suka faɗa, wa aruddu uhudataha ila nuqaliha, zan mayar da sahihancin abin da zuwa ga waɗanda suka ciro magana. Kuma in ka koma littattafan za ka gani. An gane ko? An gane abin da yake nufi ko? Madalla. Zan ciro in ce magabata sun ce, kuma ga dalilan su, kai ma ka je ka duba. Shine zan mayar da uhudataha, goyon bayan abin da suka faɗa, zuwa ga waɗanda suka ciro wannan magana ɗin. Wa asunuha an kulli ma yutakhayyalu, zan kuma kare sifar Allah daga duk tsammanin mutum. Allah na da hannu, wannan ai takhayyul. Sai ya ce baka ji kuma ce laysa kamithlihi shay'un ba. Saboda in na faɗi sifar Allah, to tunaninka ne ya kama da wani, ba haka ba ne. Zan kare ainihin wannan sifa ɗin daga dukkanin tunanin mutum. Mun ƙare gaba ta nawa kenan? Ta tara kenan ko? Ta tara kenan? To ina tara? Yawwa. To ya riga ya ƙare. Za mu je ga gaba ta tara. Ban sani ba tunda an ce an gama sako za mu tsaya ne lokaci dai ga an gama kirgawa. To shi kenan. To shi kenan, sai mu je ga baiti na nawa? Yawwa. Qubhan liman nabadha alqur'ana wara'ahu wa idza istadalla yaqulu qala al-akhtar. Yace tir da duk wanda ya aje Qur'ani gefe, qubhan, muni ya tabbata ko ga wanda nabadha alqur'ana, wanda ya aje Qur'ani. Kaga sukan ce Qur'ana saboda darura shi'iriya, saboda zai ba shi ai Qur'ani zai ce. To in ya faɗa, na ce da ku a wani bahari ne kamil, mutafa'ilun mutafa'ilun. To in ya ce ainihin qubhan liman nabadha alqur'ana, sai mutum ya kare. To zaka sai ka ce Qur'ana kuma an fahimce ka. Tir ga wanda ya yi wurgi da Qur'ani a bayan shi. Wa idza istadalla yaqulu qala al-akhtar. In ya tashi kafa hujja, madadin ya ce qala Allah, sai ce akhtalu ya ce. Wai akhtalu da akhtalu da farazdaqu da jariru, su ukun nan su rayu a zamani guda ne, shu'ara ne. Wani kan yi ma ɗaya zambo, shi kuma akhtalu kirista ne, amma Farazdaq da Jarir waɗanda ai musulmi ne. Ɗaya sai ma ɗaya waƙa ya zagi ɗaya, ɗaya ma ɗaya waƙa ya zagi ɗaya, ɗaya yana zagin ƙabilar ɗaya, yana cewa menene cikin abin da nake tunawa? Wa yuqda al-amru hina taghibu taym wa la yusta'dhanuna wa hum shuhud. Idza anta ra'aita abida taymin wa tayman qulta ayyuhum abidu. Zambo ne. To da Akhtal da Farazdaq da Jarir sun yi zamani guda. Ibn Taymiyyah na cewa sai ka samu wani sususu Wani galbotari din wani sako tumaki ballo jakan. Shi ya tashi magana ba zai ce Allah, sai ce al-akhtalu ya ce akhtalu ga Qur'ani. To kaga nan ma wata aqida ce, mazhaba ce tashi, tunda ayi magana akan mazhabi wa aqida ce kenan. Shi mazhabarsa baya kafa hujja da maganar shu'ara inda ga Qur'ani. Magana sai dai ya kafa hujja da maganar sha'iri idan akwai fassarar Qur'ani ciki. Mun gano ashe mazhabar ta farko kenan. Mun samu na nawa? Ci gaba? To shi ke karanto mana na gaba.
والمؤمنون يرون حقا ربهم وإلى السماء بغير كيف ينزل، وأقر بالميزان والحوض الذي أرجو بأني منه ريا أنهل، وكذا الصراط يمد فوق جهنم، فمسلم ناج وآخر مهمل.
To. Allahu akbar. Na'udhu billah. Baitoci nawa? Na'am? Kafin na ci gaba ku fassara mini. Umirruha a baiti na bakwai. Umirruha fassara. Na'am? Koroshi. Yace wa jami'u ayati sifati umirruha. Me fassara umirruha? Dukkanin ayoyin sifofi haka zan gudanar da su, haka zan faɗe su yadda magabata suka faɗa. A dai baiti na bakwai sai ce at-tirazul awwal, at-tiraz. Na'am?
Tawaga.
Yawa tawagar farko shine at-tirazul awwal, wanda ana nufin sahabbai kenan ko? Yana nufin abin da magabata suka faɗa haka shi ma zai faɗa. Arabtum? Sai kuma wa asunuha fasara. Kiyaye ta, in kare ta, in kange ta. An kulli ma yutakhayyalu. Abinda ake imagining, abin da mutum ke tsammani. Hannu Allah mutum ne ana takhayyul ɗin kenan, imagination ɗin kenan misali. To zan kare su daga tunanin mutane, in tabbatar da umirruha yadda magabata. A fahimtum? Tayyib. To sai mu je ga baitoci na gaba. Na 10, shi ma na zaka ji wata aqida sabuwar mazhaba ta sabuwar. Wal mu'minuna yarawna haqqan rabbahum wa ila as-sama'i bighairi kayfin yanzilu. Yace mu'minai wallahi za su ga Allah. Allahu akbar. A aqidar Ahlus sunna za a ga Allah? Wa zai bani aya da ke tabbatar da ganin Allah Qur'ani cikin ɗaya? Mutum ɗaya? Biyu, uku. Ɗaya kenan? Hudu, to kawo mu jimala.
وجوه يومئذ ناظرة.
Ila rabbiha jami. Wasu fuskoki a wannan rana suna annuri, Allah ka sa fuskoki na kuma suna kallon Ubangiji. ‘Yan Mu'tazila suka ce wala ga Allah. Mu'tazila kaga ‘yan bid'a. Aka ce da su Allah ya ce wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Sai suka ce sam, ai ila rabbiha muntazira ake. Wai wasu fuskoki suna jira su ga mai Allah zai yi. Suka juya Qur'ani. Shi yasa idan kana karanta tafsiri na Zamakhshari Kashaf kame da hankali. A Arabiya ya cire tuta Abul Qasim. Allah ji kanshi ya fi amma ya faɗa cikin ɓarnar Mu'tazilawa na inkarin ganin Allah. Arabtum? To kaga mun samu aqida ta nawa? Ta takwas. Shine Ibn Taymiyyah ya gamsu da ganin Allah da mu'minai za su tafi. Lillazina ahsanul husna suka ce ziyada ganin Allah. Mu'minai suna da lada babba har ma da ɗori. Suka ce ɗori shine ganin Allah. Shi kansa ya fi aljanna. Wane mutum?
Saboda haka mu'mini za su ga Ubangiji da gaske. Wa ila sama'i bi ghairi kaifin, ya kamata zama wa minas sama'i, ya kamata ya kasance wa minas sama'i kuma ai da haka ne. Jamil, ila sama'i dunya, jazakumullahu khair. Wa ila sama'i bi ghairi kaifin yanzil. Ya tabbata a hadisi Allah yana saukowa ila sama'i dunya. Ƙwarai magana ta fito. Kun san hadisin da ke cewa Allah yakan sauko zuwa ga saman duniya a wani lokaci na dare? Sulusun dare. To kamar yaya? Sun ci a bila kaifi, ba ruwan da ya kasa ko dai mun imani ba ka huta ba. To shi ɗan sai ya rudu da yawa daga cikin sun ci a to kamar yaya, kamar yaya za ka sa kanka cikin rigima. Yanzu in ka ce kana magana kamar yaya, to kamar yaya farcen ka ke tsirowa, je ka tsaya ka warware matsalar. Ka je ka ce ba zan yi bacci ba sai na ga lokacin da farce na, wallahi ba za ka gani. To ɗan adam saboda kirinki da rigima da kwankwani, baka gama matsalar kanka ba ka je kana yaya Ubangiji. Ɗanka jariri yare ne yake girma, ga yawa matarka wance yau ba zan yi bacci ba, ina son ga yadda yaro ne yake girma ne. Wallahi ba za ka ba kun da zai iya gani. To ashe tun da matsalar kanka ba ka iya warware ta ba, Ubangiji sai ka sallama kawai, aslim taslam, ka miƙa wuya sai ka tsira. To shine Ibn Taymiyyah yake faɗi. Kenan a wannan baiti mun samu aqida guda nawa? Na'am? A'a, guda nawa? Guda biyu ne ai. Na farko yadda da ganin Allah. Na biyu kenan mun samu nawa kenan? Tara kenan. Yawwa, ku bi lissafin da kyau. Har ƙarshe mu ga aƙidodi nawa nawa muka zaƙulo a cikin lamiya na Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah. Na fata kun gane wannan baiti. Sannan sai ce wa uqirru bil mizani wal hawd alladhi arju bi anni minhu rayyan anhar. Nan aqida nawa ne? Guda nawa ne? Guda biyu ne, guda biyu ne. Yace kuma ni na tabbatar da mizani. Duk Ahlus sunna sun yarda Allah ya aje mizani ko? Wa zai bani aya mizani a Qur'ani? Na'am.
ونضع الموازين القسط.
Arsa.
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة.
Liyawm al-qiyamah.
ليوم القيامة.
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة ولا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين.
Allahu Akbar.
Ita ce sura mai lamba 21, suratul Anbiya. Za mu aje ainihin sikeli ran tashin kiyama. La ilaha illallah. Faman thaqulat mawazinuhu. Wannan mizani din ka yadda akwai ta. Ibn ta ce kana tambaya ta, to na imani da wani. To kaga nan mun samu aqida ta nawa? Ta 10. Ku riƙe. Sannan kuma wal haudi, ni aqida ta na yadda manzo Allah yana da tafki, tafkin alkautsara. Duk wanda ya sha ba shi ba kishi. Aqida nawa kenan? In muka hada da tara nawa kenan? Mun samu 11. Da kyau. Mu je zuwa. An ce tafkin alkautsar duk wanda ya canza addini yana zuwa za a kore shi. Wallahi. Tafi. Annabi ya bar addini iri kaza ka canza. Kai ka kirkiro salati goma ga annabi bayan sallah, annabi bai yi ba. Ba ana yi ba? Sai muka ce ga mata malam, mun ji bayan sallah kana cewa ayi salati goma ga annabi. Eh, muna yi. Ai ka san salati annabi. Wallahi lada goma ke gare shi. Muka ce mun ji. Dan Allah akar makalla, annabin da ya koyar da sallah yayi.
Ni abin da nake so yayi. Eh, to mun san bai yi ba, to ai magana ta kare. San ba ku amma kuke yi? To salatin aibi ne, gaji kuma ya koma ƙwaƙwalwa. To kaga mu'mini baya haka. Yanzu dan Allah idan ladan ya ce Allahu a'zam, Allahu a'zam, Allahu a'zam, Allahu a'zam, ya yi daidai? Me ya kamata ya ce? Da akbar da a'zam duk dai. Amma haka annabi ya karanta? Mutane suna wasa da lahirarsu ba. Abinda aka aje mu bi shi ka zauna lafiya. Kaga da a'zam duk ɗaya ne. Karka ce wani lafazi wani zaka faɗa. Sai ce ar-rahmanu akbar, ar-rahmanu akbar. Sai muka ce ka sake kuskure. Allahu zaka ce. Amma ya ce qul Allah, amma a nan ba haka annabi ce ba. Allahu zaka ce. To ka tsaya mana, me naka na karambani? Annabi yana da iko ya karantar da kai salati bayan sallah kaza bai yi ba, tsaya inda aka tsaye da kai. Wallahi da ba. Kiyama sai Allah ya ce annabi na koya maka, sai ka ce a Ubangiji wallahi akwai wani shehin malami, eh shehin malami ko to ku ta kai da shi. Allah ya shi. Wallahi shi ne su abin da Ibn Taymiyyah suka yi su mutane ku dawo zuwa ga Allah. Amma mutane suna ya kama da abin da annabi ya faɗa, ya ce kaga ni misali na da ku kamar mutane ne kwari suna son shiga wuta, ina kore suna shiga. Ya zo cikin hadisi ba. To kar ka yadda ka kawo ƙwaƙwalwa. Yanzu don girman Allah a tsaye a sallah me ya kamata a karanta? Sai mu ce karanta tahiyya a tsaye, sallah ta yi? Amma ba tahiyya ne a sallah? To me yasa kace ba ta yi ba? Madalla. Zaman tahiyya sai ka dinga karanta Fatiha, alhamdulillah rabbil alamin. Ta yi saboda Allah? Loma ina ke kaiwa? Sai ka ce ya kamata baki huta, bari in fara. Kai gani misali, abincin ba zai ciwo ba. Ga shi ko rami ne shi ma, ga misalai birjik da yawa. Mota me kake zuba mata? Eh? Sai ka ce a kawo kindirmo a zuba. Me yasa mutane ke wasa da lahirarsu ne misali? Misalai na nan da yawa. Idan mutum ya zo gidanka ya ce assalamu alaikum, sai ka ce Allahumma rabbana wa lakal hamdu, shigo. Shi ma nan bai yi ba misali. To abin da muke ƙoƙari mu bayyana a nan shi asalin abin da manzon Allah ya kawo, mu yi ƙoƙari mu tsaya. Abinda kake da dalili na nassi ka yi shi. Yanzu misali manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai bai amfani da fanka.
Na'am.
To irin wannan ne ake rudan jahilai da su. To kun ce ko misali, to annabi amfani da fanka ne, sai muka ce fanka ɓangaren addini. Ai ya ce man ahdatha fi amrina hadha, yana nufin abin da ka canza cikin addini. Idan na yi sallah ba fanka, sallah ta samu? In na yi da fanka akwai ƙarin lada? Me ka fanka ce? Amma ita sallar raka'a huɗu ce, idan kai raka'a biyar da gangar ta yi? Shi ana nufin ƙari cikin alkar ka zo ka yaudari mutane da annabi. Haka suke yaudarar jahilai, sai ka ce da su ai fanka ba ɓangaren addini ba, ba shi annabi ke nufi. To annabi ya je aikin hajji a jirgi ne, muka ce a kun sake fatawa. Idan ban je aikin hajji a jirgi ba, hajji na ta yi? Ta yi? Amma in mutum ya ɗawafi sau 15 ta yi? Shi ƙarin da yake nufi cikin addini, ko kuma cikin addini kuka yi ƙari. Shi ne logic ɗin. Ka bari wani ɗan bid'a ya zo maka yaudara da irin wannan magana. Tuntuni ahli suna sun gane yadda lamarin yake. Saboda haka malam ke cewa mun samu aqida da muka ce wa uqirru bil mizani wal hawd alladhi arju bi anni min rayyan anhal. Ni ina tabbatar da mizani da kuma tafki na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, allazi tafkin da ni kaina, ji Ibn Taymiyyah, haka dukkanin mu ma ya ce ina ƙauna rayyan. In ka ce rayyu shine kishi da ruwa ke gusar maka, shine rayyu. An gane ko? Akan ce misali Ibnu Jama'a daga cikin manyan malaman sunna, malaman hadisi, yana da littafi mai suna Al-Manhalur Rawi. Al-Manhalu Ruwa, ko ka ce gurbi mai cike da ruwa shine manhal. Arrawi wanda in an sha yana kusa da kishi. Kun fahimta? To sai ce ina ƙauna daga wannan manhali din, maɓuɓɓuga na ruwa, in samu rayyan kau da kishi nima a wannan ranar. Ban gane ko kun gane? Yawwa. To kun ga nan ya yi imani da mizani, ya yi imani da kuma mai alhaud. Sauran sharhi ne, kuka ce to ai yadda ma da akwai wato almahal sun ce wannan ai ba a sharhi ne. So mun samu guda 12 kenan. A guda 11 kenan. Wa kadha siratu, aha, wata sabara ke. Haka na yi imani akwai siratu. Menene bambancin sirati da mizani? Ina tambayar. Menene bambanci tsakanin mizani da sirati? Mizani ai ma'aunin aiki ne. Sirati kuma gada ce da ake shimfiɗa akan jahannama. La ilaha illallah. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya ko juthiya aw taqra. A cikin sura mai lamba 19, suratul Ali, suratul Maryam. Kenan Allah yana cewa kowa sai ya bi ta kan wuta, amma kan gada ta sirati. Aka ce wasu muminan yadda ka san kiftawa da bismillah sun wuce, wuf sun wuce. Wasu kamar fitan bullet, wasu kamar saurin doki, wasu kamar walƙiya, wasu kuma suna zuwa daidai tsakiyar wuta sai ya huta da su. La ilaha illallah. Aka ce masu yaudara ke a sakamakon yaudarar su. Likulli ghadirin liwa, duk mai yaudari yana da kansa. Ashe ko yarinya kake so ka neme ta da aure, iyayenta suka yadda kai ne mijinta, kada wani ya sake zuwa. An sallama kowa an ce tafi. Ana gab da abu sati guda ka zo ka ce ka janye ka samu ta. Ka yaudare ta. Ka ji tsoro kada siraɗi ya maka irin wannan kai. Gashi kana ganin ga aljanna, za ce ba taka bace, mai yaudari sai ka rubuta. La ilaha illallah. Kiyaye. ومن يعمل من الصالحات هم ولا يخاف ظلما ولا هضما. Wanda ya aikata aikin kirki yana mai imani, kada ya tsoron za a zalunce shi ko a wawashe masa lada. Kar ka yaudara. To, mun samu baiti nawa? Ko in ce aƙidu nawa kenan? Na'am? A maganar sirati ba ƙila 13, 12 ne? Yawwa, to shi kenan, 12. Imani da sirati ko? Yumaddu fawqa jahannamin. Sirati haka za a miƙar da ita akan jahannama. A'udhu billah. Fa musallimun najin, a ciki akwai musulmi wanda zai tsira. Ko ka ce fa musallim, akwai wanda za a kuɓutar da shi, musallim la musallim. Najin zai tsira, Allah ka samu ne. Wa akharu muhmalu, ɗayan kuma muhmalu za a bar shi ya faɗa ciki. To ni na ganin wannan ma mazhaba ce, to shi ne? Madalla, to shi kenan. Za mu tsaya ƙarfe 1, dama irin waɗannan majalisi akan je ma hutu a dawo. Haka ne? Za a je majaji fada da mai martaba sarki a yi sallah, sannan sai a dawo a ci gaba. Ku kiyaye, ku riƙe abin da muka faɗi, ku haddace wannan, kuma kar ku manta da alƙawarin da kuka yi. Za ku haddace baiti nawa? Aƙalla nawa? Yanzu mun samu nawa? Ɗaya, biyu, uku, biyar, sha biyu ko? Daidai ƙubhan ɗin nan. To Allah kafin mu tashi samu zaratan matasa su haddace har ma da dattawa ɗin, kuma wallahi ba zai gagare ku ba. Allah ya samu dace, ya ƙara ma garin Mubi albarka, ya ƙara ma garin Mubi kariya da jihar Adamawa da kuma dukkanin yankunan musulmi. Fitintunu Allah ya mana maganin su, marasa lafiya Allah ka ba su lafiya, masu neman aure Allah ka haɗa su da abokan aure na gari, wanda suke da auren Allah ka ba su zama lafiya, marasa lafiya Allah ka ba su lafiya, Wanda suka riga mu da imani, Allah ya ji kansu. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Cajan ma ba irin
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
wannan malam ne.
Alhamdulillah, yanzu insha Allah za a tafi can fada a yi sallah a ƙofar masallacin ƙofar sarki, kuma a da ƙarfe 3:30 za a yi sallah a wannan wuri, kuma insha Allah malam zai gabatar da karatu daga 3:30 zuwa ƙarfe 4:30. Da haka ana gayyatar kowa da kowa a ya halarci wannan masallaci wanda yake na ƙofar fada. Assalamu alaikum.